Na biyu, kafin mu ba da dama ga masu telefon, za mu yi addu'a ta musamman kamar yadda muka saba, musamman ma ga wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wadda wannan ƙasa tamu ta Nijar, matsayin ƙasa ga ɗan adamkin da yake cikin ƙasa kamar matsayin uwa ne da ɗanɗanta. Ba mu da ƙasar da ta fi Nijar. Abinda kullum muke da buƙata mu ga mun samu kwanciyar hankali da zaman lahiya da arziki da wadata a cikin ƙasarmu, mu bauta wa Allah kafin lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya muna na wucewa mu wuce, domin tabbaci hakikan za mu wuce. Yadda kakannin nan mu suka wuce, mu ma za mu wuce. To ashe kaga babu wanda ba zai yi fatan alkhairi ga ƙasarsa sai ƙasƙantacce, walaƙantacce, nisantacce daga rahama ta Allah. Da haka mu yau ba mu da kamar ƙasar Nijar. Babu inda za mu tahiya mu bar ƙasar Nijar. Ko da a kore mu na, to ba mu ga wata ƙasa da za mu tahiya ba in ba ita Nijar ɗin ba. Misali, to tunda muna da ƙasa Nijar, kuma wannan Nijar ta riga ta faɗa a cikin bakunan maƙiya Allah, na cikin gida da na waje, ba don komi ba sai don sun kasance suna cin garaɓasa, suna moratar albarkatoci da arziki na wannan ƙasa ta Nijar. Kuma yanzu wannan garaɓasa ta kubce musu, musamman ma Turawan mulkin mallaka, Faransawa da Amerikawa da wasu daga cikin munafukai 'yan siyasa. Aka yi ta yi ma ƙasar Nijar lalar fata da guri na aka ɗauka ma za a zo a yaƙi ƙasar Nijar domin a zo a kashe kowa, a ɗauki mulki a baiwa azzaluman mutane waɗanda suka ci amana Allah, suka ci amanar talakawa. Bayan wannan, wasu sun gudu sun bar ƙasar Nijar, suna can suna ƙulla ma ƙasar Nijar makirci dare da rana. Wasu suna nan a cikin Nijar, suna nan suna ƙulla ma ƙasar Nijar makirci, ganin cewa ƙasar Nijar ta durƙusa, ganin cewa ƙasar Nijar ta tozarta, ganin cewa ƙasar Nijar ta walaƙaita, saboda a ce ba a iya ba in ba su ba. Watan rana ku ba za su taɓa ganin ta ba da izinin Allah. Da haka Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ya Allah, kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa, ga mu muna roƙonka ya Allah. Bayu muke daga cikin bayunka masu ƙaunar rahamarka, bayu muke daga cikin bayunka waɗanda muna da yaƙinin kana karɓa muna. Allah ka karɓa muna addu'an mu, Allah ka tsare muna ƙasar mu ta Nijar. Allah ka tsare muna ƙasar mu ta Nijar. Allah ka kiyaye muna ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka ɗaga martabar ƙasar Nijar. Allah ka ɗaga arzikin ƙasar Nijar. Allah ka kare ƙasar Nijar daga makircin makirrai, Turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Allah, mun baka amanar ƙasar Nijar. Allah, mun baka amanar ƙasar Nijar. Allah ka tsare muna ƙasar mu ta Nijar. Zuwa ga shugabanninmu, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, wannan bawa Allah ya yi matuƙar ƙoƙari, ba abin da za mu yi illa mu ci gaba da yi masa addu'a, domin Allah ya kawo su ana zaluntar mu, Allah ya kawo su ana cin amanar mu, Allah ya kawo su ana cin amanar ita ƙasar Nijar. Allah ya ba su iko da dama ya kau da miyagun ‘ya'ya azzalumai daga wannan mulki da suke cutar ƙasar Nijar. Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka tsare mana shi. Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri. Allah ka kiyaye mana shi daga makircin masu makirci. Da ainihin wato mataimakinsa Lamine Zeine, wannan bawa Allah yana da matuƙar ƙoƙari, haziki ne wanda duniya ta shaide shi tun lokacin Baba Tanja, yake da matuƙar kaifin basira da son talakawan Nijar, aka kawo sa aka ɗora sa matsayin Premier Minister. Allah ka ɗaga darajarsa, Allah ka kiyaye mana su, Allah ka ɗaga mana ainihin wato darajar waɗannan bayi naka, Allah ka kiyaye su daga sharrin masu sharri. Majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP, Allah ka tsare wannan majalisa, Allah ka ganar da su gaskiya gaskiya ce ka ba su ikon yin aiki da ita, Allah ka ba su ikon gane ƙarya ƙarya ce ka ba su damar guje mata. Allah ka ɗaga wannan majalisa tamu ta ceton ƙasa da ta zo domin ta ceci ƙasar Nijar.
Sozawanmu da gardodinmu da polisanmu da jandarmominmu da dukkan wani mai tenue wanda yake sintiri yake kawowa a cikin gari da bayan gari, a cikin bododi, suna kiyaye martaban Nijar, suna kiyaye darajar Nijar, sun da duk abin da zai samu ƙasar Nijar har shi ƙare da su sa'an nan ya shigo Nijar. To Allah ka kiyaye mana su. Allah mun baka amanar su. Allah ka tsare mana su. Allah ka kare mana su daga sharrin masu sharri. Duk inda aka gina, aka kitsa, aka binne, Allah ka kaɗa makiya a cikin wannan. Duk inda makiya suka fuskanto su, Allah ka durƙusar da su. Duk inda suka tinkari makiya, ya Allah ka ba su nasara. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Waɗanda suke makirci ga ƙasar Nijar, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa, musamman ma waɗanda suke musulmi daga cikinsu, muna musu fatan alkhairi. In dai da iliminka Allah ka san suna shiryuwa, to mun ba su dama, Allah ka shiryashe su. Idan da iliminka Allah ka san ba su shiryuwa, da munafukan 'yan siyasa waɗanda ke cikin gida da waɗanda ke waje, waɗanda suke makirci ga ƙasar Nijar, waɗanda suke ana ƙullawa suna kwancewa, ana ƙullawa suna kwancewa, ana becewa suna turbuɗewa, ya Allah duk duniyar da suke Allah ka halakar da su, duk duniyar da suke Allah ka kaskantar da su, duk duniyar da suke Allah ka walakantar da su. Ya Allah ka sanya musu musiba a cikin abubuwan da suke ci, Allah ka sanya musu musiba a cikin abubuwan da suke sha, Allah ka sanya musu musiba a cikin rayukansu, tufafi da motoci da ɗakuna da gidaje da ruwan wanka da suke wanka da su, dukkaninsu Allah ka sanya musu musiba ta bala'i. Bi rahmatika ya arhamur rahimin. Turawan mulkin mallaka Allah ka kaskantar da su, Allah ka walakantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka halaka su. Duk yanda suka kulla makirci ga ƙasar Nijar, Allah ka maishe su a cikin ƙasashen su. Duk lokacin da suka kulla makirci a cikin ga ƙasar Nijar, Allah ka maida wannan makirci a ƙasar su. Saboda mun yi imani da Alƙur'ani, mun raida da maganar ka Allah da kace innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Suna kullawa, kai ko kana warwarewa, kana maisuwa. To Allah ka maisa musu makircin su, Allah ka maisa musu makircin su. Allah ga ka ga makiya Allah, makiya addinin musulunci, makiya Nijar, Allah mun gama ka da su. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, fa innahum la yu'jizunaka. Allah ba za su buwaye ka ba, Allah ba za su buwaye ka ba. Duk inda suka ɓuya Allah ka halaka su, duk inda suka fito Allah ka sanya su kasance abin dariya a cikin al'umma. Allah ka kaskantar da su, ka walakantar da su, ka nisantar da su daga rahamarka, bi rahmatika ya arhamur rahimin. Wannan shine abin da ya dace dukkan wanda yake kishin ƙasar Nijar ya tashi tsaye da addu'a. Ba abin da ya sa ƙasar Nijar ta buwaya aka ga ta zama gagara badau, ta zama ƙashin bakin tukunya, wallahi sai wannan addu'a. Matsayin mu musulmi waɗanda ba mu cuci kowa ba, mu zalunci kowa ba, hasali ma talakawan Nijar su aka zalunta, su aka cuce su, sun tashi tsaye suna addu'a, suna roƙon Allah. Allah ya karɓa muna, Allah ya biya mana buƙatoci, kuma Allah ya kaskantar da waɗannan walaƙaitattun da suke so su ga ƙasar Nijar ta walaƙaita. Allah ya tozartar da su, ya nuna su ga idanun duniya sun kaskanta, sun walaƙanta. Kuma wallahi mai kaɗan ce, wallahi za su ƙara kaskantuwa, su walaƙaita, su mutu a cikin kaskancin Allah da izinin Allah.